Ku danna mana subscribe, ku danna liking, ku danna ƙararrawa domin samun saƙon littafin namu da zarar mun ɗaura.
Assalamu alaikum jama'a. Barkanmu da sake saduwa a cikin shirin tsaraba. Shirin da kan ilmantar ya faɗakar kuma ya nishaɗantar da masu sauraro. Sunana Samira Sani Salisu. Idan kuka bi ni a sannu zan gabatar muku da littafin Na Gani Ina So. Wallafar Mardiya Ibrahim Abubakar Oyoyo.
Kuma a cewa baba, ina neman afuwarsa a dukkan al'amarina. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi masibati wa akalifni khairan minha. Abinda Umma ta faɗa kenan yayin da ta tabbatar yaya ya cika. Ina kuka na je na sanar da baba, sai cewa yayi.
A nan ne muka tsaya kuma yanzu za mu ci gaba.
Da wata wahalar ai gara mutuwa. Allah ji kansa, Allah ya masa rahama. Gidan su Umma na je na sanar, daga ranar duk wanda ya zo masa gaisuwa ba zai tarar da shi ba. Yana kasuwa, haka su anti babu wanda ya ce Allah ji kansa, sai dai suka rinka cewa ya ai gara ma da ya mutu. Sun huta da wahala, shi ma kuma ya huta. Ranar da aka yi sadakar uku, ranar yaya Khadija da yaya Asiya suka zo. Ba su sami labarin rasuwar ba sai bayan kwanaki 2. Cikin dare bayan kafa ta ɗauke, sai suke ba Umma labarin irin rayuwar da suke ciki. Yaya Khadija sai ta fara da cewa, ni kam dai Umma da ban yi niyyar faɗa miki halin da nake ciki ba. Sai na ga a duniya ba wanda ya dace in faɗa mishi halin da nake ciki sai ke. Ai abokin kuka ba a ɓoye masa mutuwa. Ina gudun sanar da ke kar hankalinki ya tashi. Na ga ga Iliyasina halin da yake ciki, amma yau tura ta kai bango, dole zan sanar da ke. Haƙiƙa Umma, na yi dace da miji mai matuƙar haƙuri. Tun lokacin da Allah ya sa na aure shi, wani saɓani bai taɓa shiga tsakaninmu ba. Ina tsoron nima ba zan kai labari ba irin matsalar da ke damuna. Nakan ji sauƙi kwanaki 2 kamar yanzu, ranar da abin ya motsa tamkar ba zan yi rai ba. Wata babbar matsala, duk wata hanya ta jin daɗinmu ta toshe. Wasu ƙuraje da wani farin ruwa ke fita daga gabana. Ya yi iyakar ƙoƙarinsa tun daga maganin asibiti har na Hausa. Ganin al'amarin ya ƙi ƙarewa ne, ya faɗa wa ummansa ko za ta taimaka mana da hikimarsa ta manya, ko akwai inda zai kai ni in samu lafiya. Ta dakata daga zancen yayin da hawaye ya ci gaba da wanke fuskar. Umma, kin san buɗar bakinta me ta ce? Sai cewa ta yi, ai ba haƙƙinsa ba ne ya nema min lafiya, tunda Allah ya gani ya yi iyakar ƙoƙarinsa, har da cewa Allah ya rufa masa asiri, babu rabuwa tsakani, bare ya dame su da kulafacina. Ban rasa ci da sha ba, bare sutura, amma yadda na rame saboda zulumi, ba wai ina tausaya wa kaina ba ne. Sai ke Umma, yanzu da an ji wani abu kin ga kamar ana jira. Ƙarfin hali Umma ta yi tana lallashi na bayan ta karanta takardar sakin da aka yi wa yaya Khadija har uku. Hankalin Umma bai gama tashi ba sai da ta ji labarin da yaya Asiya ta faɗa. Ba shi da maraba da na yaya Khadija. Fargaba da tsananin tashin hankali ya ziyarci zuciyar Umma. Zuciyarta ta bushe. Sa'adatu, lallai sai Allah yana ƙaunar ka yake jaraba imaninka. Ke kafin gari ya waye, su duka Allah ya yi musu cikawa. Na ga tashin hankali. Umma mutuwa ne kawai bata yi ba. Ana sanar da baba ya gyaɗa kai. Zainab, burinki ya cika. Na gode sosai. Ko da yake da saura tun daga su Muhammad nan. Ni kaina na san idan na yi tunanin ba za su mutu ba, na yaudari kaina. Ina mamakin yadda idona ya rufe har na auro ki. Kanki kawai ya isa, duk da cewa bata daɗe da farfaɗowa daga suman da ta yi ba. Sai da ta yi ƙarfin halin mayar masa da amsa. Tana cewa Allah shi ne kawai zai iya kafa shaida a tsakaninmu. Wani baya iya cutar da wani ko amfanar da wani sai da izinin Allah. Mutuwa da rayuwa duka nasa ne. Irin soyayyar da ke tsakanin ɗa da mahaifi kuwa ta wuce wasa.
Amma dai kar in tari numfashinka. Menene manufarka? Ya daka mata tsawa. Ke, kina nufin ki ce ba ni da masaniyar abin da kike tafkawa? To wallahi kin yi kuskure. Domin kuwa Fatima ta sha faɗa min yaranta idan sun yi bacci suna ganin ki da wuƙa za ki yanka su. Haka Maimuna ita ma ta ce, na yi shiru ne kawai gudun kar a ce na yi miki ƙazafi. To ga gaskiya ta bayyana yau. Ta katse shi cikin kuka. Na yi nadamar aurenka a yau, saboda kai ne rayuwata, jin daɗinta, saboda kai rayuwata da ta yarana ke cikin garari. Ina cikin tashin hankali saboda biyayya da na yi wa iyayena na karɓe ka a matsayin miji gare ni. Ko da yake shi Allah yana tare da mai gaskiya. Ya katse ta ta hanyar ɗaga mata hannu tare da ɗaga murya. Ya isa da Allah, ki saurara min. Yi hankali da kai, dan na rantse da Allah idan wani abu ya kuma faruwa da yarana, ke ma naki kwanan ya ƙare. Ni da zaki taimaka min da kin kwashi ya naki ya naki ki bar min gidana. Ina baƙin cikin ganin ki. Sai ya ficewarsa ba waiwaye. Bayan su Alhaji sun rufo su Khadija, ina zaune a gefen Umma da ta saka kanta cikin gwiwoyinta. Na ce, Umma, dan Allah ki daina damun kanki. Wannan duk wata jarabawa ce daga Allah, wanda ya so da rahama yake jarabawa, ba dan baya son sa ba. Kuma maganar da baba yayi cewa ki bar gidan nan, ki yi zaman ki tunda ba cewa yayi ya sake ki ba. Ta ji daɗin shawara ta. Ta ce shikenan, Allah ya shige mana gaba. Na ce amin Umma. Mutanen gari kuwa kowa da abin da zai fito daga bakinsa na camfi, amma har yanzu iyayen Umma ba su san me ke faruwa ba. Momi da Alhaji ne suka lallashe ta da ya haƙuri, su ba su kawo wa ransu wani abu ba. Komai kaga ya faru da bawa daga Allah ne, dole a yi haƙuri da shi. Duk ranar da ya kamata a ce Umma ce da girki ba a barin ta ta yi. Wai baba ya ce a bar bata, amma idan an yi a riƙa zuba mata, ko da ta yi girkin ma ba za su ci ba, wai kar su ma ta cinye su. Hakan yasa idan sun yi suke ɗan manno mana, idan kuwa muka zauna a mutane za ki ga ana zarewa da ɗaya da ɗaya saboda ga mayya. Ni abin ma wata rana har dariya yake bani. Sai wai daga akuyar Anti Maimuna tana rashin lafiya aka tsare Umma wai sai ta tsallaka ta sau uku, wai ita ta kama mata kurwa. Ran nan kuma Umma ta fito ban ɗaki ta tsugunna tana alwala, kawai Safiya ta jefa mata dutse ya fasa goshin Umma sai jini. Dama daga inda nake cikin ɗaki ina hangen su. Nan da nan zuciyata ta ciko, na yo waje na takumo Safiya, na riƙa dukanta iya ƙarfina tana ihu. Anti ce ta ƙwace ta da ƙyar ta ce, to munafuka, don an jefi shaiɗan sai wata tsiya da kike ƙoƙarin kare haƙƙinta, wannan ba zai hana ta gamawa da ke ba. Ka shedinki da sa hannu kina dukar min ya, za ki ci na jaki. Na dube ta a watse cikin tsana na ce, anti shiru shiru ba ba tsoro ba ne, tsoron Allah ne kawai. Kuma uwa ai ba fin uwa ta yi ba. Wallahi in har ina numfashi wani ɗan iska daga yau ya gama taka Umma, in ƙyale ta. Ai ba tsoron ku ake ji. Ta kai hannu za ta mare ni, na riƙe hannun na ce wallahi kina taɓa ni zan rama. Ba ke kika haife ni ba, bare a ce dole zan miki biyayya waɗanda ba su san darajar Allah ba. Tana huci tana cewa ni kika kira ‘yar iska ko? Yau sai kin san ni ‘yar iska ce, ki yi hattara da ni. Zan mayar mata martani Umma ta ja hannuna muka yi ɗaki. Sai ta mun faɗa, wai dan me nake mata rashin kunya. Ita fa ba ta son rashin ɗa'a. Na nuna mata na ji zafin abin da aka yi mata ne kawai. Ta ce ai ba ni aka yi wa ba, su je don kansu, duniya ce ta ishi kowa riga da wando. Ranar gidan ya hargitse, wai baba zai doke ni. Don me zan daki Safiya? Don me na zagi anti? Umma kuwa ta ce wallahi ba zai taɓa ni ba, sai dai in ta bar masa gidansa. Ke sai na ga rashin son gaskiya ƙiri-ƙiri akan Safiya. Da ƙyar maƙota suka shiga tsakani akan wannan magana. A irin wannan zaman ne jarabawar mu ta fito. Ni kaina ban yi zaton zan ci ta kamar haka ba. A1 ɗina 5, C4 ɗina 4. Kawai sai na ji ina sha'awar ƙudurina sai ta da karatuna.
Mota ce muka shiga, shi ya tuƙa mu ina gefensa. Tunda na shiga makarantar nake tuntuɓe. Duk inda muka wuce sai an bi ni da kallo, har nake zargin kaina ko suna ƙyamata ne a matsayina na Baƙar fata. Na tuna ni ma fa ai farar ce, wataƙila dai shigar tawa ce ta yi kama da wacce bata waye ba. Ganin na fara damuwa, AQ ya ce, wai kyawuna ne yake ɗibar hankalinsu. Ban yarda ba sai da za mu wuce wani Balarabe ya sha gabana ya ce, ke kyakkyawa ce, cikin harshen Larabci. Hannu kawai na ɗaga masa alamar na gode. Ban samu matsala wurin ɗaukar darasi ba, saboda sarrafa yaren Nasara bai zamo abin wahala a gare ni ba. Haka ya sa mafi yawan abokan karatuna kan ce ni 'yar Amurka ce. Mafi yawan lokuta har hayaniya kan ɓarke, AQ ne ke mana shari'a. Yau kimanin wata ɗaya ba ni da lakca. Ina kishingiɗe a kan kujera, na rufe fuska da tafukan hannayena. Hawaye ke gangarowa ta ƙarƙashin fuskata. Waƙar da nake saurare ce ta tuna min da Umma. Kawai na ji duk farin ciki na ya gushe. Waƙar Mahmud Nagudu nake ji mai taken Mamana Mamana. Na taho da kaset ɗin ne tun daga Najeriya. Har ya shigo ɗakin ban sani ba. Ina cikin tunani. Ya kira sunana ya kai sau uku. Na tashi a firgice, ya ce, "Look mana malama, kullum tunani idan an tambayi damuwarki kuma ki ce babu komai. Idan ni ne ba kya son zama da ni, kawai ki faɗa min, sai a sauya miki masaukin ki naki daban. Idan kuma ina miki wani laifi ne, yana da kyau ki sanar da ni." Yana maganar ne cikin damuwa. Shiru na yi har sai da na ga ya zauna kan kujera. Na je kusa da ƙafafunsa a kan kafet, fuskarsa da walwala, kyakkyawan idanunsa sun kaɗa sun yi jajir. Sai na ce masa, "Nan Allah ka yi haƙuri. Da ba na son zama da kai, ba zan biyo ka ba. Kuma baka yi min laifi ba. Ka san na baro umma na ba ta jin daɗi. Ina tunanin ko ta ji sauƙi." Ya yi ajiyar zuciya kashi biyu, sannan ya ce, "Zan wuce, amma in kin yi alƙawari guda." Na ce, "Ko menene, insha Allahu zan yi." Ya ce, "Ki yi alƙawari ba zan sake ganin ki cikin damuwa ba." Na ce, "Na yi maka alƙawari, da yardar Allah ba za ka sake gani na a haka ba." Muka shirya don mu ci abinci. Bayan mun kammala yake ce min idan ina da saƙo wurin Umma in rubuta, sai a tura shi ta akwatin gidan waya. Na ji daɗi sosai, ya lura ina ta murna, ya ce, "Abin naki son kai ne fa, baban fa, dan na lura kin fi ji da Umma." Na ce, "Ka san mazaunin uwa daban, haka na uba daban." Ba na son ya gane na shiga ruɗani. Sai da na bari dare ya raba, na tashi na yi alwala tare da gabatar da sallah raka'a huɗu. Na nemi gafarar Allah akan ɗumbin zunubaina. Na ɗauko bairo da takarda, na rubuta wasiƙa zuwa ga Alhaji. Kafin na ƙarasa, hawaye ya jiƙe min gaban rigata. Na zaɓi wannan lokacin ne in rinƙa tunawa da rayuwarmu, in yi kuka na yadda nake so ba tare da na tashi hankalin AQ ba. Da safe bayan mun idar da karin kumallo, na kawo masa wasiƙar da na yi. Ya dubi wasiƙar ya ƙara juya ta a hannunsa, ya ce, "Kai, tabarakallah." Na ce masa, "Meye kuma?" Ya ce, "Komai ya yi kyakkyawa, ga basira ga iya rubutu." Na ce, 1-0, zan rama ne, ka ɗauki bashi. Bayan fitarsa na zurfafa cikin tunani, wai me yasa idan ina tare da shi nake jin nishaɗi? Ba na son ganinsa cikin damuwa. Me yasa da mun haɗa ido sai ya ɗauke kai? Na zargi kaina ko dai ina yin shigar da bata dace da ni ba ne. Na san duk waɗannan amsoshin shi ne mai amsa su, to amma ta yaya? Sallamarsa ta katse tunanina, yana magana cikin jin daɗi da annashuwa. Sai ya ce, "Tashi mu je, ba kin ce kina da test yau ba? Ban so mu yi latti." Na ce, "An gama yallaɓai." Ya ce, "Kin rama ko?" Sai na yi murmushi. Test ɗin ta min daɗi sosai. Shi yasa na riga kowa fitowa, ban tafi ɗaki ba. Dama idan na riga shi fitowa ba na tafiya. Sai da na jira shi muka tafi tare.
A nan ne muka tsaya, ku kasance da mu a cikin shiri na gaba.
Ku danna mana subscribe, ku danna liking, ku danna ƙararrawa domin samun saƙon littafin namu da zarar mun ɗaura.